أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwarmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan mu cikin wannan lokaci mai albarka cikin wannan feji, na ɗan zo ne zan yi ta'aliki kan wani bidiyo da na gani, wannan sojan da ne bayani a kansa. Naga kuma ya je shi da wani suna ɗan tattaunawa, sai na sa bidiyon sannan in yi ta'aliki a kai.
Sunna na Izala wanda za ga yana wani ma'amala ko zai je roja iyo ƙananan ɗalibai na wani babban malami na sunna na Izala wanda za ga yana wani ma'amala ko zai je roja iyo ƙananan ɗalibai su raka ne zai wuya.
Da wuya.
Yanzu kai kanka, Malam Abbas.
Na'am.
Kwanan nan ba zan manta ba, TikTok na ganka kai da Malam Masussuka.
Ƙwarai.
In ban manta kamar a cikin falon shi ne ko kuwa a cikin masallacin shi?
Cikin studio inda ake gabatar da karatu.
Inda ake gabatar da karatu. Daidai inda na gani Malam Masussuka ya baka mic, ya ce ko kana da wani abun da zaka ce, kuma kai bayanai.
Na'am, ƙwarai.
Malam Usman Dan Gungun da kunne na ji yana ambatan ka, yana maka addu'a, yana faɗan maganganu masu kyau a kanka.
Kuma ka san wani abu, wannan sun yi zuwa na farko wurin Malam Musa.
To ka duba.
Wannan shi haɗu mu ta farko da shi.
To ka duba.
Bai taɓa gani na ba, ban taɓa ganin shi ba.
Kana dama ka
Ziyara gaba da gaba sai wannan ne kaɗai na farko.
To ina ga dama ka san malam ne ko kuma ka nemi numban wayan shi ka kira ya faɗo.
Malam da kanshi kira na a waya.
Da kan shi kira ka?
Kanshi malam kira na a waya.
Dama yana da numban ka ne?
Ban san da ya samu ba.
To ka duba.
Shi ma kanshi Malam Usman Dan Gungun Kaduna da kanshi kira na a waya.
Allahu akbar. So kaga yanzu in ka duba wannan za ga ya ga maybe irin ƙoƙarin da kake yi a social media, kuma bai san ka ba, ya nemi numban ka, ya kira ka, ya magana da kai, ya ƙara ga maka ƙawarin gwiwa, ya ƙara encouraging ɗinka. Maybe ma yana ko wani taimako da kake so a game da harkan da'awan ka, ya taimake ka.
Wannan gaskiya.
So kaga haka ya kamata manya-manyan malamai su zama. Amma abun takaici, kaga yanzu kamar mu abubuwan da yake faruwa, bai kamata a ce irin waɗannan matsaloli suna faruwa akan a cikin ƙungiyar Izala ba. Don duk malamin, duk ɗaliban ilimi na ƙungiyar Izala wanda na hira da su, wallahi kusan mutum 10 sanda suka min complain na manya-manyan malamai nan bayan faruwar abun nan.
Ba su jawo ɗaliban su jikin.
Ba sa ma bari ɗaliban su gansu, balle ma har su taimaka musu. Kai mun ga kana kaza, menene matsalan ka, wani irin taimako kake so ne? Ba sa haka. So abun ne gaskiya yana matuƙar kulle min kai. Shawaran kawai da zan ba wa ɗaliban ilimi kawai, idan kana ita wannan harkar ta dawa, kawai kai ƙoƙari ka tsaya da kan, kar ka yi depending da kowane malami.
Gaskiya ne.
Kar ka yi depending da wani malami ya taimake ka ko da kawai ka tsaya da kafanka. Wannan harka ta dawa harka ce ta Allah. Idan Allah Ubangiji ya ga dama zai taimake ka. Lokacin da nake harkan da'awa na, duk duniya babu wani wanda yake taimaka min da zaka ce ni kaɗai nake kana. Kuma yanzu Allah ya sa wa da'awan albarka. Allah ya sa wa da'awan albarka, tunda yanzu daga fara da'awa na kuma fara ni kaina bai zan ga maka ba yadda ada yawan mutanen da suka musulunci suka karɓi musulunci a dalilin wannan da'awa ba.
Ya ce ka ce kamar ka zo ne ma yin wata muƙabala da wani pastor.
Yanzu haka babban abun da ya kawo ni Lagos, muƙabala za mu yi da wani pastor. Yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa na zo nan, insha Allah. Sannan kuma akwai wani programs wanda za mu yi na comparative kafin na bar Lagos, insha Allah.
Masha Allah. To masu saurare, wannan shine a Sheikh Adam Ashaka. Ina mashi fatan alkhairi, Allah kuma ya mai da shi lafiya.
Amin summa na gode, malama.
Allah
To, wato wannan hirar da kuka ji na sa muku, wato hira ne da wani, ka iya cewa wancan ɗan ƙalaƙato ne, ko ka ce ɗan tatsi ne, ko dai shi ya je ko kuma shi ya zo wajensa.
Wanda akwai wani abu wanda duk ahli sunna ya kamata ya tuna ko ya izina da shi. Zaka ga duk lokacin da aka samu wani matsala tsakanin mai da'awar sunna da wani mai da'awar sunna ɗin, to dukkanin wanda ke kan ɓata ƙoƙari yake yi ya zo ya hira ko ya ja wanda aka samu matsalar da shi, ya kawo shi ya ƙara faɗaɗa abin. Duk wani wanda yake kan ɓata, duk wani wanda yake kan hanya ta ɓata, ƙoƙarinsa kenan. Ƙaƙa za a yi ya yi amfani da wannan damar na ya janyo mai shi a ƙara buɗaɗa abin, a ƙara faɗaɗa abin. Wanda biyewa ga shi wanda ya samu matsala ɗin, in dai da a wasu sunna ɗin yake, ya biyewa irin wa'annan ɓatattun su ƙara expanding ɗin abin, to akwai rashin wayewa da kuma rashin fahimtar ma da'awar da kuma rashin shiryawa kafin a shiga da'awar da kuma fifita maslaha khasa akan maslaha amma. Mutum maslaha suke fifita ba ta wannan da'awar ba. Tunda in maslaha yake fifitawa ta da'awar, ya san dai wannan ɗan ƙalaƙato tsakani da Allah ba yanda za a yi ya so ya alaƙa da shi in ba ya gan shi da wata ɓaraka ba. Haka kamar yadda nake gani yana yawo ko mai Kibla FM, ban sani ba ko ya gayyato shi ko an yi wani abu dai haka, something haka, da yake ni bana bibiya. Shi ma yana ƙoƙarin giftawa haka, wanda kawai burinsu shine a samu wani matsala. In suka samu wanda zai biye musu, sai su zo da shi a haska shi, a ƙara faɗaɗa abin, a ƙara zuwa ana zantuka na suka ƙila ga malama na sunna ko ga sunnar karan kanta ko kuma ga tafiyar sunnar, wanda su a nan waɗannan ɓatattun buƙatar su take biya. Kamar dai yanda wannan ɗan ƙala ƙatan ya zo ya raɓo shi, ya zauna da shi, yake hira da shi. Sannan kuma abin da ka faɗi, kai sojan, abin da ka faɗi, na ji kana cewa inda Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah yanda ya mu'amalance ka, haka sauran malaman suke mu'amalanta, to da an samu raguwar ƙiyayya tsakanin ƙananan malama da manya. Abin da aka ce kenan. To kaga wannan ya nuna a zahiri abin da ke zuciyarka a yaban wa'insu da ƙoƙarin wa'insu su nuna ai suna ganin abin da kake yi, su ja ka a jiki. Wanda in baka samu wannan abun ba, to ƙila ka iya fitowa ka ci musu mutunci. Duk wani abu da suke na alkhairi, in dai ba sun ja ka ɗin ba, to za ka iya fitowa ka faɗi komai a kansu. Amma in suka ja ka, to sai ka nuna su ne mutane, sai ka nuna sun fi kowa. Wannan duk zahiri ne. Nahnu nahkumu bi zahir wallahu yatawalla sara'ir. Da zahiri muke amfani. To ita da'awa ba haka ake yin ta ba. In kuma za ka zauna sai wani malami ya ja ka a jiki ka ji daɗin yin da'awa, ko in bai ja ka ba ranka ya ɓaci, ko in bai saurare ka ba za ka iya fitowa ka faɗi wani abu a kansa, to lallai kana tare da wahala, kuma baka shirya biyo hanyar da'awa ba, baka shirya biyo hanyar da'awa ba, baka shirya ba, kuma ya kamata ka canja tunani.
Ka yi da'awarka tsakani da Allah. Idan wani ya gani, kansa. In wani bai gani ba, kansa. Wani ya ja ka a jiki, kansa. Wani bai ja ka a jiki ba, kansa. Kai dai nemi yardar Allah kawai. Idan Allah kawai. Kuma in kana yi dan Allah, kakka gaza. Yau da gobe ne za ta yi halinta. Wallahi ko ba a ja ka ba a wannan da'awar, ko ba a jawo ka ba, to wallahi sai Allah ya kai ka wani matsayi, matuƙar za ka jure da yi, wanda ƙila zai fi na wanda kake ganin bai jawo ka ɗin ba, in dai dan Allah kake, kuma in dai za ka jure ka ci gaba, wallahi sai Allah ya kai ka wani matsayi wanda zai fi na wanda bai ja ka ɗin ba. Kawai kai aiki, kuma kai ikhlasi, kai tsakaninka da Allah. Wallahi inda a ce wani abu za a duba ƙila game da abubuwan da kake faɗi, a ce sai wane ya ja ka, in wane bai ja ka ba, za ka fito kai magana akan wane, ko ka je ganin wane, ko dan bai baka dama ba, za ka ringa hango aikin da kake, ai ya kai a saurare ka, kai ka ringa hango aikinka, to kana tare da wahala. Wallahi kana tare da wahala. Kuma wannan ne ya nuna cewa a tafiyarka akwai yara. Masu hankali kuma suna kallon komai. Masu hankali suna fahimtar abubuwa. Su da yawa a masu wannan da'awar fa, wallahi ba daban sunna yanzu kowa, kowane gama gari, kowane shara sai ya ce ƙoshe ce shi ahli sunna ne. Da mai tunani da mara tunani, da mai hankali da mara hankali, da mai ilimi da jahili. Ba daban haka ba, akwai waɗanda a tafiyar sunna ma, kai in aka ce ma kai ka sa hankalinka, kai ka san wannan a da'awar sunnar da yake akwai matsala. To mu ba ma buƙatar wannan. Wani wane ya ja mu, ko wane ya yi wannan, ko ya san muna yi, ko kai ya san muna yi, mu duk ba wannan muke nema ba, ba ma buƙatar wannan mu. Ya sani bai sani ba, in shi Allah ya sani mun gama. Ya gamsu bai gamsu ba, in Allah ya gamsu mun gama. Ya yadda bai yadda ba, in Allah ya yadda mun gama. Kuma ɓatawa wani in ya ɓata mana ba shi ke nuna mu zo muna sukan tafiyar sunna ba. Ɓatawa wani in ya ɓata mana ba shi ke nuna mu zo muna sukan malaman sunna ba. Eh, ba haka mu muke yin da'awa ba, kuma ba haka ya kamata ka zamanto da'iya ba, ba haka ya kamata ka zamanto ba. Akwai fa wa'anda wanda in kana da hankali ya kamata ka sani cewa lallai wannan tafiyarsa akwai matsala. Akwai wanda zai yi da'awar sunna, shi ahli sunna ne, amma in wani malami zai je ya yabe shi, ƙila akan mimbarinsa, ƙila a majalisinsa, sai ya ɗauko yabon wannan malamin, musamman a TikTok, sai ka ga wawa sai ya zauna. Kai nan baka da hankalin da zaka gane cewa wannan ba da'awar sunna ingantacciya yake ba, baka da hankalin da zaka gane cewa akwai ƙarancin ikhlasi a tafiyar wannan ba, baka da hankalin da zaka gane cewa babu cikakken hankali da nagarta tattare da wannan. Kai baka da hankalin da zaka gane. Sai ya ɗauko yabon wani da ya masa, wani malami ya yabe shi, sai ya zo a TikTok sai ya zauna. In ya zauna sai ya danna wannan yaban da wannan malamin ya masa, sai ya ringa murmushi, yana dariya, yana jiyar da ku fa shi yanzu ya kai. Kai baka da hankalin da zaka gane cewa akwai ƙarancin ikhlasi tattare da wannan. Baka da hankalin da zaka gane babu nagarta tare da wannan. Baka da tunanin da zaka gane wannan da'awar sunnar ƙarya yake yi. Baka da hankalin da zaka gane. Suna nan da yawa. Kawai wani malami ne zai ambaci sunansu ko ya magana a kansu, sai su zo a TikTok sai su sa malamin, Sai su ringa murmushi. To duk wannan ba hanya bace ta da'awa wacce take sahihiya. Ambatan wani malami gare ka ba shi ke nuna Allah ya karɓi aikinka ba. Ambatan wani malami gare ka ba shi ke nuna cewa da'awar sunna kake ingantacciya ba. Ambatan wani malami gare ka ba shi ke nuna cewa da'awarka ta karɓi dan Allah kake ba. Allah ya ambace ka gurin da Allah ya ce yana ambatan mutanen Allah, gurin da Allah ya ce yana ambatan mutanen da suka fi waɗanda za su ambace ka, shine Allah ya ambace ka wajen mala'iku, wannan ambatan zaka nema. Amma suna nan da yawa, sai malamin ya yabe shi, sai ya zo ya sa muku, sai ya zauna ya ringa ji, yana murmushi, yana dariya, shi nan ya kai malam wane ya ambaci sunansa. Kai baka da tunanin da zaka gane cewa wannan akwai ƙarancin ikhlasi tattare da shi, baka da hankalin da zaka gane cewa wannan dan neman suna ne, baka da hankalin da zaka gane cewa wannan akwai alamar tambaya a kansa, baka da hankalin da zaka gane. Suna nan da yawa, suna nan da yawa wanda abin da suke nema kenan. To Malam Anwar akwai wani abu wanda in ya ji ni a yanzu kuma zai sani. Malam Anwar akwai wani abu da yayi yunƙuri su shugaba Abdullahi Balalau, Allah ya ƙara masa lafiya, ya saita shi akan tafiyar sunna da shi da waɗanda suke jagoranci tare. Sun je ƙasar Germany. Malam Anwar abin da yake ce min, lallai in shugaba suka haɗu da shi zai isan masa da wani saƙo cewa ya kamata waɗannan samarin su Alkanawi ku ja su a jiki. Wallahi hana shi na yi, wallahi hana shi na yi, wallahi hana shi na yi, wallahi hana shi na yi. Kuma in yana tare da mu ya san an yi haka. Malam Umar Muhammad Umar Jallo, wanda su Sheikh Kabiru Gombe da su shugaba Sheikh Abdullahi Balalau da sauran malima duk tafiyar da rasi Ghana shi yake saukarsu, shi ne mai masaukinsu, shi ne abokinsu, shi ne mutuminsu. Lokacin da ni kuma a wajensa na zauna, lokacin da nake Ghana su shugaba suka zo, haka ya kamo hannuna ya zo ya haɗa ni da su shugaba da su Sheikh Kabiru Gombe, kuma ya gaya musu cewa Alkanawi in ya dawo da Allah Najeriya ku ja shi a jiki, kaza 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 kaza, wanda wallahi an yi haka. Sheikh Kabiru Gombe da muka haɗu da shi a filin wa'azi, na sakko daga kan mimbari, ɗaya daga cikin malama ya hau, da na zo na zauna ya yi kira na, na zo gefensa ya zaunar da ni akan kujera, ya zaunar da ni akan kujera. Wallahi daga cikin abin da ya gaya min, idan na koma Najeriya na ringa zuwa ofishin Izala na hedikwata Abuja. Wallahi ya ƙarfafa mun gwiwa, ya kawo mun misalan waɗansu waɗanda suka shigo tafiyar ƙungiyar Izala, ya ce kamar irin su wane, kaga yanzu haka shugaba ya tura shi ƙasa kaza, ya tafi ya wakilci kaza, ya yi abu kaza. Ku samari ne, mu shekaru sun ja, Ku za ku zo ku karɓi abin nan gaba ku yi. Wallahi haka Sheikh Kabiru Gombe ya ringa yi min nasiha, yana min jan hankali, yana gaya min in na dawo Najeriya lalle kuma in je ofis. Amma tun da na dawo la ban taɓa zuwa ba. Tun da na dawo ban taɓa zuwa ba wallahi. Kawai abin da nake gani, in zan wa sunna aiki ne, wa sunna aiki ma daga inda nake. In za su yi wa sunna aiki, su yi wa sunna aiki daga inda suke. Ina son su saboda suna son sunna, ina kishin su saboda suna kishin sunna, ina ƙaunar su saboda ƴan uwana ne cikin tafiyar sunna. Kaɗai in ban raɓe su ba, in ba su ambace ni ba, wannan ni ya wadatar min kawai. Amma kai gashi, kai rashin kutsawa ko rashin janka shi ke damunka. In kuma ka samu kafa, za ka iya zuwa ka ci mutuncin wani malami da bai ja ka ba. In ka samu kafa, za ka iya faɗin miyagun maganganu game da wanda bai ja ka a jiki ba. Sannan kuma ka ce wai shawara kake bawa wai ‘'yan uwa, ka ce shawara kake bawa ‘yan uwa. Sannan ka je ka samu ɗan Kala Kato ku zauna kana sukan malaman sunna cewa gashi haka suke, shi ka ba shi ƙofa. Haba da Allah, ba a da'awa haka, ba a da'awa haka. Kuma in wani ya ɓata ma, ba wai a'a jin ɓacin ran za ka yi ka fito kana sukan ko malima ko kana sukansa shi wa shakhsiyarsa, ka fito kana gaggaya masa maganganu ko kana wannan ba, ba haka ake ba. Ya ja ka bai ja ka ba, ya gamsu da kai bai gamsu da kai ba, ya yadda da kai bai yadda da kai ba, ya san ka bai san ka ba, in Allah ya san ka ka tsira. Mu yanzu in za mu fito mu zo mu ringa gaya ma abubuwan da yake faruwa da mu, kai naka ai ba ai komai ba, ba kai komai ba, ba ai ma komai ba, wallahi ba abin da aka yi ma, ba abin da aka yi ma. In kai kwamfe ɗinsa kawai shikenan, sai mu fito mu zo a social media muna samun 'yan ƙalaƙato da waɗansu masu dattin aƙidu, muna sukan malama da shi saboda waɗansu sun yi a ciki. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Mu dai abin da ba za mu yi ba kenan, mu dai abin da ba za mu yi ba kenan. Kuma ka ganni nan ne, to Allah dai ya sa mu dace. Wallahi kowannan hoton da na ɗora na Malam Aminu Daurawa, na rantse da Allah da muka shiga gurin Malam Aminu Daurawa, ba daban ne masa bayani ba, bai san ko ni waye ba, wallahi bai san ko ni waye ba. Sai da ne masa bayani sai ce kamar na ɗan ga kamatin da ka shigo, nake zaton kamar kai ne mai abu kaza ga 'yan ɗariƙo a social media. Da ya nuna bai san ni ba, da na shiga sai in ji haushi. Idan Allah ya san ni, ya san ina yi, shi kenan ni. Shi ya sani bai sani ba sai me? Sai na ji haushi in ce ai da na shiga ma ai ya nuna ma bai wannan ba. Dole ne sai ya san ni, dole ne sai ya san ina yi, dole sai ya san ni, sai ya san ina yi, sannan zan ji daɗi. In bai min haka ba sai in samu ƙofar sukansa. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa da in za ku gyara dai ku gyara, in za ku gyara dai ku gyara. Amma irin waɗannan abubuwan da kuke zuwa kuke ba da kafa, Ga waɗanda suke da dattin aƙida, daga wani abu ya faru sai su zo su ja ku, sai ku taɓarin zance kuna sukan malamanku. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.